'Yan bindiga sun kashe mutane da dama a kasuwan daji ta jihar Niger. Tinubu ya umarci jami'an tsaro su bi sahun maharan Niger. Rikicin Venezuela da Amurka ya haifar da rashin tabbas a kasuwannin man fetur da hannayen jari a duniya. Kanun labaran kenan, yanzu kan ku gyara zama domin jin cikakkun labaran. Akalla mutane da dama sun rasa rayukansu, wasu kuma aka sace su, yayin da 'yan bindiga suka kai farmaki a ƙauyen kasuwan daji ta jihar Niger. Shaidu sun ce maharan sun ƙone gidaje da motoci tare da yi wa jama'a barna sosai. Hukumomi sun ce sun fara bincike kan lamarin. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi Allah wadai da harin kasuwan daji. Ya kuma umarci sojoji da hukumar DSS su cafke masu hannu a harin tare da kuɓutar da mutanen da aka yi garkuwa da su. Fadar shugaban ƙasa ta ce gwamnati ba za ta lamunci ta'addanci ba. An samu hasarar rayuka bayan wani jirgin ruwa ya nutse a wani kogi da ke jihar Yobe. Jami'an ceto na ci gaba da aikin ceton waɗanda suka ɓace, yayin da aka kwashe waɗanda suka ji raunuka zuwa asibiti. Hukumomi sun fara bincike kan musabbabin lamarin. Gwamnatin Denmark ta bayyana cewa ba za ta yarda a tattauna kan batun mallakar tsibirin Greenland da Amurka ba. Tana mai cewa yankin mallakar ƙasarta ne bisa doka. Maganar ta haifar da cece-kuce a Turai da Amurka. Bayan rikicin siyasa a Venezuela, farashin ɗanyen mai da hannayen jari sun fuskanci girgiza a kasuwannin duniya. Masana tattalin arziki na gargaɗin cewa tasirin lamarin na iya shafar farashin mai da kuma musayar kuɗaɗe a sassa daban-daban na duniya. Ƙarshen cikakkun labaran kenan, sai an ku.